A bi su da addu'a.
Mu da mu da addu'a mu ce musu.
Wallahi mu rinka musu addu'a.
Mu dai muna addu'a Allah sa kawai su ba mu haƙƙin mu.
Mu dai Allah addu'a A'a, addu'a za mu rinka musu.
Kuma su yi mana adalci.
Allah ya ba su ikon yi mana adalci.
To Allah ya sa.
Ba wai mu rinka aibanta su ba. Aibanta sun da muke kanmu muke jaya fitina.
To malama.
Wallahi Kuma wallahi a daure a je a koma gona.
Ke noma fa sai da kuɗi. Ina gaya miki gaskiyar magana, noma bai yiwu ba taki ba abin gaba. Ban zuwa in je in kama kartar ƙasa in kama tara ƙasa haka kawai ba zai yiwu ba. Da kiwon tumaki nake yi a gidan nan, da kuɗi na aka bani na tara tumaki na kiwata su, sai in ebi takin kamar yadda muke shekarun baya da suka wuce, mu je mu baza shi a gona.
To albishirinka, wannan takin ma yanzu a rugan Fulani sai da shi ake yi.
Goro.
Wallahi ana sai da shi.
An ci gaba kenan.
Ana sai da shi.
An ci gaba.
To kaga ko ai Manomi ba zai kasa noma ba.
To ban da kuɗin saye. To ba mu da kuɗin saye, za su ban bashi ne? Ke me kika tara?
Kai dai ka dace.
Ba waina kike saidawa ba? Me kika tara?
Ko yanzu na san ba zan rasa abin da zan taimaka maka ba. Kuma noman nan idan ka ce za ka yi, sai in an so kuɗin dashi na, sai in baka ka sai taki.
To a karɓo.
Ai duk karuwan mu ce ko?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Baba.
Sannu da zuwa.
Lafiya.
Ina yini?
Yahuza? Sannu.
Ina yini?
Lafiya kalau. Baka haɗu da mahaifin naka ba nan wurin? Ikon Allah.
Sarki.
Ai yanzu ya bar gidan nan. Eh, yanzu ya bar gidan nan. In ce dai ko lafiya?
A lafiya lau wallahi.
To duk kuna nan kalau?
Lafiya lau.
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
Madalla.
Da ko tare za mu tafi da ita, kuma Allah ne bai nufa ba dai, shi yasa ni ce bari in tafi ni kaɗai.
Lafiya dai ko?
A lafiya lau.
To alhamdulillah.
Madalla, ya kawo muku ne ɗan abin nan kaɗan.
A Malam Yahuza haɗa. Kaga.
Ikon Allah.
To haɗa nan ciki, haɗa. Haɗa.
An gode, Allah saka da alheri.
Haɗa. Wannan ka san Allah ya saka ma da alheri.
Da
A kullum abin da nake so in gaya maka, ka yi haƙuri da iyalinka. Ka zamanto cewa kana musu adalci daidai gwargwadon hali. Saboda haka kar ka manta lokacin da za a ɗaura aure aka ce da ci da sha da tufatarwa da koyar da addini duk yana bisa wuyanka. Wannan abu mu da kake mana bai zama dole mu ka kawo mana ba. Amma idan kai ma iyalinka, falillahi hamdu. Mu mun yi son kullum mu ji kana zanne lafiya da iyalinka. Allah saka da alheri.
Sun ba.
A baka ji labarin pension ba? Ko za a biya mu?
Magana fansho dai ai sai dai in ce muku ƙara haƙuri, dan har yanzu suna nan kan tantancewa. Tantancewa yanzu har yanzu.
Subhanallah. Ubangiji, wannan tantancewa da ake, Allah ya kawo ƙarshen ta.
Amin malam.
Allah ya kawo ƙarshen ta.
A haƙuri za a yi dai, ba komai insha Allah dai abin zai zo ƙarshe. In Allah ya so ya da baba.
To madalla, ki dan ba mu dan shiga da kayan nan ciki.
To. A gaishe ta.
To insha Allah.
An kwana biyu ta leko mu gaisa.
To shikenan.
Yawwa, a gaida gida.
Ina Yahuza?
Na'am baba.
Ni na haifi yarinyar nan. Ni ne ubanta. Saboda haka ni ba a yi man wasa kuma ba na wasa, kuma gidana ba a ba su ba ta wasa. Ba dattijon banza ba ne. Ka zamanto cewa kullum a gidanka kai ne mutum, kai ne namiji, kai ne miji, kai ne wanda za ka faɗa a ci. Kuma duk abin da za ka yi kai saboda Allah. Ko 'yan uwan matarka ko ita kanta nan wurin, kar ka kuskura a zo gidan nan a zo ana maka tsugumi.
An gama baba.
Kar ka kuskura ƙawayen matarka su zamanto waɗanda ba su kai hata ma mai miji, balantana waɗanda ba su da miji su zo gidanka suna tsugumi. Da ka ji abin da ba shi kenan ba, maza ka kaɗa su ka ce su baka wuri.
Na gode.
Kana jin wannan magana? Saboda su mata in ka ƙyale su, in baka tankwasa su ba, sai su yi abin da suke so.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da za ka yi, kai adalci. Duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. In kai saboda Allah shi kenan. Aure ibada ne. Dan waɗansu ba sa ɗauka aure ibada, sai su dinga wulaƙanta mata, su ci mutuncin su, su abin ga. Ka ga nan wurin waɗannan abu da kake kawo mana, wallahi bai zama dole ba. Ka tsaya ka kula da iyalanka, ka mutunta su, ka darata su. Kullum sai ka ga buɗi Allah ya buɗa maka sanadiyyar iyalinka da ka riƙe su da kyau.
Gaskiya ne.
Allah ya saka maka da Ubangiji Allah ya sa zamanku na auren nan da kuke, Allah ya sa har gidan aljanna.
Amin sun amin baba. Amin sun amin baba.
Duk wata fitina da za ta taso Allah ya kauda ta.
Amin sun amin.
Nagode.
Nagode baba.
Nagode.
Na baka lafiya.
Kuma iyayenka wallahi ka kula da su da kyau. Ka kula da iyayenka da kyau.
Duk lokacin da aka ce mutum ba zai tsaya ya kula da iyayensa ba, to akwai fitina, akwai rashin zaman lafiya. Kana ji?
Ina ji.
Da 'yan uwa da abokan arziki a mutunta su.
An gama baba.
Ka ji maganar nan?
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin sun amin. Na baku lafiya.
Allah ya sa a gama lafiya.
Na baku lafiya.
Na gode, na gode.
Amin sun Na gode.
Ka gaida mana su, ka ce musu lahiya lau muke.
Insha Allah.
Sannu da zuwa.
Yawwa. A'a. Sannu baiwa Allah.
Yawwa, ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
An yini lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Me gidan fa?
Ba sa nan, sun fita.
To ita uwar gidan fa, ita ma ba ta nan?
Ta je kasuwa.
Oho. To sannu.
Ta je kasuwa.
Tashi tashi zauna. Sannu. Sannu. Ke kuma fa daga ina?
Niyyar ta ce.
Oho. To. Eh, ai shine na ce ke yarta ce, daga ina kika zo?
Eh to, mun ina nan, na zo daga Maiduguri ne, amma magina transfer. Shine muka zo, muna so za mu samu gida a nan wuraren.
To, taransifa daga Maidugurin?
Mm.
Aka yi muku taransifa?
Eh.
To, Allah ya sa ba gugubin sauran Boko Haram ba ne.
Amma ni ba Boko Haram ba ne.
To, ai daman shi ne ni fata.
Transfer aka yi mai gidana
Oho, aka yi mishi taransifa daga can.
zuwa nan ba?
To,
Eh.
saboda yana kama 'yan Boko Haram ɗin koko yana kama su ne?
Ma'aikacin gwamnati ne.
To, yanzu kwanan ki nawa da zuwa nan?
Ban daɗe ba, kwana na 4.
Har kin kwana 4. Khadija. To ke aikin me kike yi ke kuma?
Ni ba aikin da nake yi.
Mijinki ne kawai yake aiki?
Shi ne mai aiki.
To amma dai bai shaye-shaye ko? To shi kenan. Amma tun da kika zo gidan nan, kai lalle na ma daɗe ban zo gidan nan ba, wata ko har ma kin kwana 4 a cikin gidan nan.
Ai ban daɗe da zuwa ba. Ban daɗe da zuwa ba. Kwata-kwata kwana na 4.
Eh, ba shakka ba ki daɗe ba, ko kuma ni ne na daɗe ban zo ba. Ni ne na daɗe ban zo ba dai. Amma ke kam kin daɗe, yarinya. Kwana 4 ai ba yau ba ne. Kwana 4 ai ba yau ba ne. To sannan mijin naki bai samar miki inda zaki zauna ba sai nan gidan?
Ana kan nema kenan.
Oho, to haka ne. Haka ne. Wato ku ke yar matan mai wannan gidan ne ko?
Mm.
Amma kina da labarin cewa ba dai gidanta ba ne, gidan shi ne ko? Ko ba haka ba?
Haka ne.
To, alhamdulillah, tunda dai kin san ba gidanta ba ne, gidan shi ne. To da abu mai sauƙi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Umma. Sannu da zuwa.
Yawa sannu Yahuza.
Yawwa.
Yawa.
Sannu da dawowa yanzu.
Yau sannu. Na yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Yawwa.
Lafiya dai ko?
Lafiya kalau mana.
To ai na ga ku ne shiru ne.
A'a, magana muke yi kawai.
To, alhamdulillah.
Lafiya lau. Eh.
Masha Allah.
Eh, daman na zo wurinka ne.
To, Allahu akbar.
Eh, ina son mu yi magana ne.
To.
To yanzu baka ce mata ta dan ba mu wuri mu yi magana. Yarinya ta cikin ji zan yi magana, zan gana da ɗana. Yanzu kai Yahuza, a duniyan nan ta maliki yawmiddini, wai kai yaushe za ka yi hankali ne tsakanin da Allah? Eh?
Umma, me ya faru ne?
Ita wannan da take zaune kinkirinkin ɗin nan, a ce har te kwana ɗaya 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 kwana 4 a cikin gidan nan, na ɗaya ni ban sani ba, mahaifinka bai sani ba.
Eh.
Yanzu in ma yanka ka za a yi, sai dai a yanka ka abin ne ba tare da mun sani ba.
Umma, ki yi haƙuri. Wannan nan baƙi ne suka zo daga Maiduguri. Kuma mijinta ne aka yi mata transfer ya dawo nan.
Eh to na riga na bincika tun kafin ka bani labari. Saboda da ka so ka gaya mana, da kafa kafa za ka bi mu har gida ka je ka gaya mana. Amma saboda rashin ji irin naka, ka ƙi ka je ka gaya mana.
To na yi kuskure, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Eh?
Yi haƙuri.
To,
Me ke faruwa?
abin da yake faruwa shine maganan biki ne, sha'anin biki ne na wajen 'yar ƙanwan babanka da za a tafi.
Eh. Ayya, hayya ta so kenan.
An riga an gama komi.
Allahu akbar.
Saboda haka yanzu shi Iliya Ya zo ya ce ba ya ba da uzurin shi.
To.
Saboda haka kai zaka jagoranci wannan tawaga na tafiya.
Na tafiya bikin?
Eh.
Umma.
Ai yanda dai na ce maka haka za a yi, saboda an riga an yanke hukuncin kai ne zaka tafi.
A'a, Umma. Ku dai ku yi haƙuri.